Gaban annabi. Malam, shugabannin nan namu, in kaga mutum yana gaya musu bakan magana, bai san su bane, bai san su bane. Yawwa, su ko masoyan wasu ba su san abin da za su faɗa a kansu ba. Masoya ba san abin da za su faɗa a kan shugabannin namu ba. Yawwa, shi duk wani bawan Allah da gani, girmansa yaya binsa da Allah da annabi. Ka faɗi alaƙarsa, binsa ga Allah ga annabi, shine ka yabe shi. Amma duk wani abu da za ka faɗa, wani muƙami, wani menene, duk wannan laysa bi shay'in. Yaya binsa da Allah da annabi shine ƙololuwar muƙami. Shi yasa in za ka faɗi Shehu Tijjani, ko in za ka faɗi Shehu Ibrahim, ko wanda ka cikin waliyan Allah, faɗi irin binsa da Allah da annabi kawai ka faɗa, shine tabbas, shine ma'auni. Kaga ai Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi babbar karama a gurinsa bin sunnar annabi. Ya kake, yaya binka da sunnar annabi, shine Shehu, shine babbar karama gurin Shehu Tijjani. Haka kuma ya dora almajiransa. Kuma shi ma a zamaninsa abin da ake siffanta shi da shi, abin da malaman zamaninsa suka yi masa shaida, wanda suka rubutu a kansa, suka ce a zamaninsa ba mu ga wani mai bin sunnar annabi irinsa ba. Maulana Shehu Ibrahim shi ma malaman zamaninsa abin da suka yi masa shaida da wanda suka rubutu a kansa, malamai masana masu adalci, suka ce mun gan shi mai bin sunnar annabi ne. Shi sa nan Imam Shehu Tijjani Sisa, Allah ƙara man lafiya, da ya zo mana gaisuwa, haka ya gaya mana, ya ce al'adar mutanen Kaula, in an yi rasuwa, kafin a kai mutum makwancinsa ana tsaya a faɗi wani halinsa. Ya ce da aka tambayi sai dai Ali Sisa me zai faɗa akan Shehu, ya ce na san Shehu cikakken musulmi ne, ma'ana mai tsananin bin sunnar annabi ne. Akwai yaban da ya kai wannan? Babu yaban da ya kai wannan. Ba zai ka zo kana ta faɗin wani mukami, an yi kaza, hadara kaza, ne wannan ba shi ne ma'auni ba. Ma'auni ya binka da Allah da annabi. To duk shugabannin nan namu abin da ake musu shaida tsananin bin su da Allah da annabi. To mu ma in wannan shine ma'auni, yaya biyayyaka da Allah da annabi, yaya ma'amala ka bin sunnaka da manzon Allah, shine ma'auni. Da Allah 'yan uwa mu dinga kiyayewa.